Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wane hali Sani Moɗa yake ciki tun bayan yanke masa ƙafa? Malam Sani Idris Kauru, wanda aka fi sani da Moɗa, yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan fim da shi aka fara kuma sai da ya kai ƙololuwar shahara. Ɗan wasan, wanda babban ma'aikacin gwamnatin jihar Kaduna ne, ya yi fice ne a ɓangaren wasan barkwanci inda ya fito fina-finai babu adadi. Labarin rashin lafiyarsa sanadiyyar ciwon suga wanda ya kai ga har aka yanke masa ƙafarsa ta hagu a cikin shekarar da ta gabata, ba sabon abu ba ne. Abin tambaya yanzu shi ne halin da jarumin yake ciki tun daga lokacin, shin ya warke gaba ɗaya ko kuma ya dawo harkar fim? Sannan mene ne ra'ayinsa kan halin da masana'antar Kannywood take ciki, musamman lalacewar kasuwancin fina-finai, ko akwai wata mafita da ya hango wa industiri? Wakilin mujallar Fim, Abba Muhammad, ya tattauna da Moɗa a kwanan nan a Kaduna kan waɗannan tambayoyi, inda ya ba shi amsa kamar haka. Tun bayan yanke maka ƙafa da aka yi, ya mu'amalarka take tsakaninka da abokan sana'arka? Inda ya ba da amsar cewa alhamdulillahi, ina godiya ga dukkan ƙungiyoyin shirya fina-finai saboda sun kyautata mini yayin da na samu wannan lalura. Kuma shi ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idan kana son kima ga mutane, ka guji abin hannunsu. A wannan lokaci gaskiya sun yi mini adalci saboda sun ga yanayi da lalurar da na shiga. Har bayan dawowata gida an samu ƙungiyoyi da dama waɗanda ba 'yan fim ba ne, kamar 'yan ajin Northern Hibiscus waɗanda suka kawo mini ziyara tun daga Abuja suka ba ni tallafinsu. Ka ga wannan ba ƙungiyar fim ba ne. Bayan su akwai ƙungiyoyi na fim da dama waɗanda wasu sun taso daga Kano saboda su sadu da ni. Wanda a wannan lokacin in zan iya tunawa da Abba Miko Yakasai da Usman Mu'azu za su rasu a haɗarin da suka yi a dalilina ne. Tunda a wannan lokaci sun nemi furodusoshi da daraktoci sun haɗa kuɗi za su kawo mani gudunmawa suka samu wannan haɗarin. Ka ga akwai kyakkyawar alaƙa da kyautatawa a tsakaninmu da juna. Da aka tambaye shi bayan wannan lalura da ta same shi ko ya ci gaba da yin fim, inda ya ba da amsar cewa gaskiya ban ci gaba da harkar fim ba, amma a bisa dalili guda biyu. Dalili na farko, su waɗanda zan yi aikin da su a tunaninsu ban kai lafiyar da zan yi aikin ba. Na biyu kuma ni kaina ina so na ga na samu kulawa ta jikina, domin shi ciwon suga ba kamar na ƙanjamau ba ne, shi kana iya yawo tare da shi ba kowa ya san kana da shi ba. Mu kuma ka ga yanayin lalurarmu, musamman idan ka samu rauni, matsala ce a jikinmu, jikinmu kamar na maciji ne, ba mu buƙatar rauni. Amma maganar gaskiya ban tuntuɓe su ba kuma su ma ba su tuntuɓe ni ba. Sai dai a kwanakin baya na ga an tura mini saƙo ta WhatsApp cewa za a yi audition na masu wasannin barkwanci a Mogadishu, wata unguwa a Kaduna.
Gaskiya ko kallo ban je wurin ba, saboda na san ba zan iya ba ko sun sanya ni. Da aka tambaye shi ko akwai wani shiri da yake da shi na karan kansa game da harkar fim, sai ya ba da amsar cewa, shirin da nake da shi na samu shawarwarin mutane. Akwai wani abokina yana ce mini kamar yanzu ba ka da sha'awar ci gaba da harkar fim, sai na ce masa duniya sun san ni a kanta ne, don haka ba na iya barinta. Da aka tambaye shi game da halin da masana'antar shirya fina-finai take ciki na durƙushewar kasuwarta da wasu harkoki, Sani Moɗa ya bayyana cewa, mu 'yan wasa da za mu je a biya mu, mu yi aiki mu dawo, ba mu ne matsalar ba, domin duk wanda ya je ya yi aiki aka biya shi, daga nan ya rage naka ko ka ci riba ko ka faɗi. Amma furudusoshinmu su suka buɗe wata kafa a wannan lokaci, wanda ga shi kowa ya koma yana kokawa. Da ka kai fim ɗinka a kasuwa gara ka ɗora shi a YouTube ya tafi yawo. Dalili shi ne, 'yan kasuwa a wannan lokacin sun buɗe kafar da za su ce maka ba su son Sani Moɗa a wannan fim ɗin, ka sa mana wane da wane, kuma kuɗinka ne fa, amma su za su yi maka kastin. Da haka aka yi ruwa aka yi tsaki aka fara karya kasuwar.